Abu na uku, ya halatta ga mai azumi ya wayi gari, wato alfijiri na biyu, wanda idan ya bayyana ake kiran sallah na biyu, wanda idan ya hito ya haramta ka ci ko ka sha matuƙar dai kana mai azumi. To ya halatta alfijiri ya keto ya isko ga kana da janaba. Mutum ne yana da mata, ya yi kwanciya da matar shi, suka yi sahur ba su yi wanka ba, sai da ladan ya kiran sallah, ana dab da ai qad qamatis sala, qad qamatis sala, kahin a tada sallah ya je wanka ya zo ya samu sallar jami'i, azumin shi yana da lahiyar shi. Haka mace ma, ita ma idan tana da janaba ta yi sahur har aka yi kiran sallah na biyu ba ta yi wankan janaba ba, sai za ta sallah ta tashi ta yi wanka, azumin ta yana nan. Ko kuwa kaddara ta tsalkaka daga jinin haila a cikin dare, ta tashi lokacin sahur ta ga cewa ta tsarkaka, ta ɗauki niyyar azumi, ta yi sahur ɗinta, amma ba ta yi wankan jinin ba har sai da aka yi kiran sallah na biyu, da za ta yi sallah sai ta yi wanka. Wannan ba ta da wani laifi, azumin ta yana. Dalili akan haka akwai hadisi a Bukhari da Sahihu Muslim, wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, iyalin shi guda biyu, matan shi guda biyu, da Aisha da Ummu Salama, suka ce Annabi ya saba sallallahu alaihi wa sallama alfijiri na biyu, lokacin kiran sallah na biyu yana isko shi yana da janaba, sai daga baya yayi wanka. Ma'ana yakan yi sahur yana da janaba, sai daga baya yayi wanka. Bal wannan malamai ko saɓani ba su da akan shi daga baya. Daga baya malamai sun yi ijma'i kan wannan, babu ko saɓani, kamar yadda irin su Imam Nawawi suka nakalto wannan da kuma abin da ya kama da haka. Duk da yake an nakalto daga waɗansu magabata, sai dai maganar tana da rauni, cewa irin wannan ya faru gare ka za ka ramka azumi. Wannan magana ba ta da inganci, ba ta da kai. Wannan abu nawa kenan? Abu na uku da ya halatta mai azumi